Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Daga marubutanmu.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Kamar yadda muka maku alƙawalin cewa insha Allahu za mu fara sabon littafi a yau. Littafin da za mu fara sunan shi Tufka da Warwara, kuma Fatima Usaini 'yan Ladan ta wallafa shi. Fadilar Sabuwar Ƙofa tare da Libabata Auta Ingawa suka aiko mana da littafin. Da fatan za ku ba mu haɗin kai kamar yadda kuka ba mu a littattafanmu da suka gabata. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafin. Sannan a hankali zuƙeƙiyar jib ɗin Mahmud ta faka wurin da aka tanada don ajiye motocin gidan. Direban motar ya fito da hanzarinsa ya buɗe ƙofar ƙarshe ta motar. Mahmud ya fito tare da matarsa Farida, suka jera suka nufi cikin rantsetsen gidan. Nabil ya sako daga matattakalar benen falon yana faɗin, "Momi, ga siya ya fara a nan." Bai jira abin da za ta ce ba, yayi waje da gudunsa. Farida da ta hango sa tun daga nesa ta ware mashi hannuwa. Aiko yana isowa ya faɗa jikinta, suka rungume juna cikin farin ciki da ɗokin ganin juna. Muhammad bai bi ta kansu ba, ya yi cikin gidan ya basu suka gama ɗokin ganin juna, sannan suka nufo cikin gidan. Suna shiga falon gidan, Farida ta saki hannun Nabil ta ruga da gudunta ta faɗa jikin Momi wadda ke zaune a saman kujera. Suka rungume juna suna dariyar murna da faɗaɗa soyayya da kuma ƙaunar da ke tsakaninsu. Mahmud da ke gefensu ya durƙusa har ƙasa ya soma gaishe da Momi cikin girmamawa kafin ya samu wuri gefen ƙafafuwanta ya zauna. Momi ta sa hannunta guda ta shafi kansa tana faɗin, "Sannunku da zuwa Mahmud, mun yi kewarku da yawa har mun gaji. Da fatan kun iso lafiya." Mahmud ya limshe manyan fararen idanuwansa wanda ke ɗauke da baƙar hular gashi, ido gazar-gazar abinka ga farar fata. Tsawon wasu daƙiƙu kafin ya buɗe idanuwan nasa yana kallon momin tasa, yanayinsa ya canza zuwa na matsananciyar damuwa. Momi ta shafi sumar kansa, muryar ta a raunana ta ce, "Kai haƙuri Mahmud, kaji? Insha Allahu komi ya tsanani yana tare da sauƙi, da fatan dai kun bi ƙa'idojin da likita ya gindaya maku." Mahmud ya ɗaga mata kai alamar i. Momi ta ce, "To shikenan, Allah ya taimaka ya shige mana gaba." Su duka suka amsa da amin, har da Farida wadda kanta ke kwanci a saman kafaɗar Momi, ta yi lamu kamar mai jin bacci. Nabil da ke tsaye saki wata raunanniyar ajiyar zuciya ya raba ya zauna gefen Mahmud, zuciyar shi cike da tausayinsu. Misalin ƙarfe 8 na dare, Alhaji Attahir zaune cikin iyalinsa sun zagaye teburin cin abinci inda Kuku ke serving ɗinsu. Hankalin Mahmud da natsuwarsu duk ya tattara su akan matarsa da kuma ƙaninsa Nabil, inda suke ta zuba wa Daɗi shagwaba. Shi kuma ya biye musu yana ta aikin lallashi kamar wasu ƙananan yara. Kowannensa a dole abincin Daɗi za su ci. Inda daga ƙarshe Momi ta raba gardamar tasu, ta saka Uche ya zuba komi a cikin babban faranti, ta ce kowa ya sa cokali a ci gaba ɗaya. Mahmud ya dinga juya cokali a hannunsa ya kasa kai cokali guda bakinsa. Alhaji Attahir ya tsira mashi ido, tun ɗazu yana kula da shi. Akwai babban al'amarin da ya taɓa zuciyarsa, don ba ƙaramin abu bane zai sa shi cikin irin wannan yanayin ba. "Mahmud, lafiya dai?" Daɗi ya tambayar jikinsa a sanyaye. Mahmud ya ɗago a ɗan firgice na kallon daɗin nasa da idanunsa da suka kaɗa suka yi jawur. Gaba ɗaya suka maido hankalinsa a kansu. Daɗi ya ce, "Me ke damun ka ne Mahmud? Ko baka san irin wannan tunanin shi ke haddasa mutum wani ciwon ba?" Mahmud ya sada idanuwansa yana wasa da cokalin hannuwansa, ya gaza cewa komai. Dadi ya juya kan Farida. "Lafiya Farida, me ke damun mijin naki ne? Ko duk kan batun haihuwar ne har yau bai haƙura ya bar wa Allah ikonsa ba?" Farida ta natsu sosai tana kallon mijin nata wanda ya ƙi ɗagowa balle su haɗa ido. Jikinta ya laƙwas, ta juya wurin Daɗi, murya tana rawa ta soma faɗin. "Daɗi, Mahmud bai son ganin kwanciyar hankali na tun lokacin da likita ya tabbatar masa da haka. Ya ɗaga wa kansa hankali, ni ma ya ɗaga nawa, kullum bai da aiki da ya wuce tunanin nan." Daɗi ya katse ta, "To wai ba an yi aiki ba? Kin zama normal, komi ya riga ya wuce, ko akwai wani abu ne?" Farida ta ɗan sadda idanuwanta kafin ta ci gaba da faɗin, "Daɗi, ciwo ne mai sa rai ne. Likitoci sun tabbatar min daga yanzu zan iya rasa rayuwata a kowane lokaci saboda irin kamun da kansa ta yi min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Daɗi ke maimaitawa kenan. Momi kuwa hannu biyu ta sa ta dafe kanta da shi saboda yadda ta ji zuciyarta ta riƙe. Daɗi ya ɗago kai a firgice, idanuwansa sun canza kala, ya suma magana tamkar an shaƙe shi.
Yanzu Farida, wannan idan bai zamo abin tashin hankali ba, sai me zai zamo? Ya salam. Ya soma ya rufe gumin da ya soma tsatsafo masa, duk da kuwa sanyin AC ɗin da ya sanya falon. Farida ta ɗago tana kallon Daddy wanda ya sa hannuwansa biyu ya tagumi saboda tsananin tashin hankali da firgici. Momi kuwa tun da ta dafe kai hawa yake fita cikin idanuwanta kamar an kunna famfo. Farida tana haɗa ido da Nabil, ya miƙe tsam ya nufo inda take, ya kama ta ya fashe da kuka kamar wani ƙaramin yaro. Daddy ya ciro hankicif ɗinsa ya goge 'yar guntuwar ƙwallo da ta gangaro masa cike da tashin hankali. Duk dauriya irin ta Farida da ƙarfin halinta, a yanzu abin ya ci tara, ta gaza yin wannan jarumtar. Don ta sani sarai kukan tashin hankalin rabuwa da ita ne suke tun yanzu. Ta kifa kanta a jikin Nabil inda wasu irin zafafan ƙwalla suka soma biyo kuncinta. Tana ji a zuciyarta su ma sun san mutuwa za ta yi. Mahmud ya limshe idanuwansa yana jin zuciyarsa tamkar za ta kamu da wuta. Ina ma shi ya samu wannan kukan. Tabbas da ya rage masa raɗaɗin da kuncin kuma da yake ciki a cikin zuciya. Tunda dai ya san duk cikinsu babu wanda ya kai shi jin ciwon abin da ke damun matarsa. Saboda son da yake wa Farida, ya sani duk duniya babu mai mata rabin rabin shi ma. Gashi ya sani komi ya same ta shine sila. Idan ya rasa ta yanzu, ina zai sa kansa? Dan a duniyan nan ba zai iya sanin wata 'ya mace ba bayan Faridarsa, mai son shi, mai ƙaunar shi, mai kuma kishin shi. Shi ina zai kai ɗimbin alhakin mutuwar masoyiyar shi? Mai shagwaba shi? Tabbas ya sani rayuwa idan babu Farida tamkar rayuwa ce a cikin daji. Tabbas shi ma ya soma jin rayuwarsa ta zo ƙarshe, mutuwa zai yi kawai. Daddy ya katse mashi tunani ta hanyar faɗar: "Ki yi haƙuri mama na, kin ji? Insha Allahu na yi miki alƙawarin in dai kuɗi za su nema miki lafiya, to sai na nema miki ita. Ko da abin da na mallaka zai ƙare, idan har dai za ki samu lafiya, ki daina wannan kukan ma haka. Na san halinki na haƙuri da kuma juriya wanda na san ki da shi tuntuni." Ya miƙe ya riƙo hannun Nabil yana faɗin: "Taso mu je, kar ka ƙara karar mata da zuciya. Ka dubi halin mazaje wurin yayan mana." Haka ya samu da ya lallashe shi ya ja shi suka nufi ɓangaren Daddy ɗin. Ita ma Momi ta yunƙura ta bi su ta haye sama, suka bar daga Farida sai Mahmud. Momi na hayewa sama, Farida ta miƙe kan kujerar da take ta faɗa jikin Mahmud tana mai da ajiyar zuciya. Mahmud ya ƙara matse ta a jikinsa sosai yana goge mata ƙwallon da ta ɓata mata fuska. Ya buɗe baki da ƙyar yana lallashinta cikin wata irin rikitacciyar murya: "I'm sorry, please. Kada ki sa damuwar komai a zuciyarki, tuna rayuwa da mutuwa duka daga Allah suke. Babu wanda ya isa ya san lokacin da wani zai mutu idan ba Allah ba. Ki riƙi wannan, kin ji?" Farida ta riƙe hannun da yake share mata hawaye da shi, cikin muryar kuka ta soma faɗin: "To ai kai ne Muhammad baka son ganin kwanciyar hankali na, tunda ka sani sarai a duniya babu abin da ke ɗaga mana hankali wanda ya wuce ganin damuwarka. Amma kai kuma ka kasa ka daina. Na bari, insha Allah ba zan ƙara hakan ba, kin ji? Mu je mu kwanta, dare ya fara yi." Kafin te wani yunƙuri ya tashi ya miƙe. Misalin ƙarfe 9 na safe Farida ta farka daga nan nauyin baccin da ya kwashe su ita da Mahmud tun bayan da suka kammala sallar asuba. Ta lallaba a hankali cikin dabara ta jawo filon da ke gefenta ta ɗora masa. Abin dariya, sai ta ga ya juya. Farida ta saurin ja da baya tana dariya ƙasa ƙasa, ta sauko daga kan gado ta nufi toilet. Sai da ta wanke shi ta sannan ta saka turare da turarrukan ƙamshi na toilet, sannan ta tara ruwa a bahon wanka ta shiga ta wankanta sosai. Haka ta fito ta ɗaura tawul, ta sake tara wasu ruwan masu ɗumi-ɗumi a bahon wankan, sannan ta fito daga toilet ɗin. A tsanake ta shirin ta don gudun kar ta tayar da shi, ta kwalliyarta sosai cikin wasu baƙaƙen riga da siket masu kyau. Ta bi gaɓoɓin jikinta da sanyayyen turare. Sannan ta ciro singlet da short nika masu kyau ta feshe su da turare ta ajiye su a gefe. Ta fiddo wani lallausan yadi wanda aka yi wa wani ɗan siririn aiki a wuya da hannu. Ta ɗauko wani ɗan ƙaramin turare mai lula ta goge kayan, sannan ta ɗora su a kan bedside. Ta ɗan rankwafa ta ja hancin Mahmud don jan faɗa, sannan ta fice tana dariya saboda yadda ta ga ya yamutsa fuska cikin baccin alamar ya ji zafi. A falon ƙasa ta samu Momi da Iyabo suna jiran kayan breakfast. Farida ta nufi wurin Momi ta karɓi tiran kayan tea ɗin da ke hannunta, fuskar ta ɗauke da murmushi tana faɗin: "Sannu Momi, an tashi lafiya?" Momi ta shafi kanta: "Lafiya ƙalau Farida, ya jikin naki, babu wata dai matsala ko?" Farida ta lumshe idanuwanta ta buɗe bakinta ɗauke da murmushi ta ce: "Bana jin komai Momi, kamar ma ba ni bace marar lafiyar nake ji." Momi ta ce: "To mun gode ma Allah, alhamdulillah. Farida, Allah Ubangiji ya ƙara baki lafiya, kin ji? Insha Allahu ciwon nan zai zamo tarihi." Bakinta ɗauke da murmushi ta ce: "Allah ya sa Momi." Tana ƙoƙarin zama akan kujerar da ke gaban teburin cin abincin. Ta Ta ji tsayuwar Nabil ya dafe mata kafaɗa yana faɗin, "Good morning, aunty." Farida ta saki dariya sosai, ta janyo hannunsa tana faɗin, "Morning, my Nabil, da fatan dai jiya ka yi bacci har da munshari." Nabil ya ɓata fuska tare da can kujerar da ke gefenta ya zauna, ya kuma tallabe da hannuwa biyu tamkar zai sa kuka, ya soma faɗin, "Kina tunanin zan iya bacci ma kenan? Wallahi jiya kwana nan ina sallah ina roƙon Allah ya ba Anti Farida lafiya, saboda ban son na rasa ki a cikin rayuwata." Farida ta wani ɗan murmushi wanda ya danna fargabar da kuma tashin hankalin da take ciki, ta girgiza masa kai. "Me yasa Nabil ɗina bai da juriya a cikin al'amuran rayuwa? Wata rana fa aure zaka, idan baka zama mai juriya ba, aiko zaka sha wahalar zaman aure da mace. Dan su mata dole sai an gwada masu jarumtaka. Da fatan dai ka fahimci me nake nufi." Nabil ya waro ido yana faɗin, "Anti Farida, shekara 25, ni gaskiya ban isa aure ba." Yanda ya maganar ya sa Farida tuntsirewa da dariya tare da dukan shi a kafaɗa cikin sigar zuraya ta ce, "Aiko Daddy da ya dawo daga ofis zan sanar masa, dan naji ya ce zai samu wata 'yar kashama kashama ya haɗa ku, dan ba zai yadda kai mashi ta zuranci irin na yaya Mahmud ba." Nabil ya shagwabe kamar wani ɗan ƙaramin yaro yana kallon Momi da ke ƙoƙarin zama, ya ce, "Wai dan Allah da gaske, Momi?" Momi ta ja flask ruwan zafi tana tsiya a kwab ba tare ta kalle shi ba, ta ce, "To tunda ka kasa samo wadda kake so har yanzu, ai gara a tallata ka, Nabil, ko Allah ya sa a dace, kar kai mana nauyin kasuwa." Farida ta ƙara kwashewa da dariya tana faɗin, "Kai Momi, sai ka ce wata mace." Momi ta ce, "A to ai shine bai girma ba wai har gobe jin sai yake tamkar wani ɗan jariri. Kullum sai ya makara wurin tafiya ofis. Ba gara ma a mashi auren ba ko ya girma haka nan?" Jin yadda Momi ta kama faɗa ya sa Nabil yin zuciya, ya soma zuba abin da zai ci yana cinno baki. Farida ta shafi kansa tana faɗin, "Kai share Momi mai Nabil, wasa nake maka, kai da aure ai sai ka yi gashin baki." Da sauri ya ɗago yana kallon ta, ita kuma ta ci gaba da dariyarta. Ya ja kwafa don ya lura zolayarsa kawai take. Ya soma zuba soyayyen dankalin da ƙwallon doya, sannan ya zuba soyayyar plantain a gefe, ya tura wa Farida ba tare da ya kalle ta ba. Shi ma ya ci gaba da zuba abin da yake so. Ta sa cokali ta soma ci tana dariya ta ce, "Na gode, Nabil." Mahmud ya iso cikin falon da sallamar shi, yana sanye cikin shigar ƙananan kaya, baƙin wando da blue ɗin t-shirt irin mai matsa jikin nan mai dogon hannu. Ƙamshin turarensa ya gauraya falon. Ya durƙusa har ƙasa yana gaishe da Momi. Ta amsa cike da kulawa. Ya miƙe ya ja kujera ya zauna yana amsa gaisuwar da Nabil ke masa. Farida ta ja kwafa tana cije leɓe. Momi ta miƙo mata kwaf ɗin kunun gyaɗa tana faɗin, "Ga mutuminki." Farida ta karɓa tana faɗin, "Na gode, Momi." Momi ta dubi Mahmud, "Me za a zuba maka?" Ya ɗan shafi cikinsa yana kallon Farida wadda ke faman hararsa, ya ce, "Kunun gyaɗa da plantain." Momi ta ce, "Ai kunun Farida kawai na dama, sai dai ku sha tare." Aiko ita ma Farida ta waro ido, "Allah Momi, ba zan bashi ba tunda fushi yake da ni." Momi ta saurin kallon Mahmud, "Fushi kake da ita? Me taimaka kuma? Kai dai baka gajiya kenan." Mahmud ya ɗauke kai yana faɗin, "Yanzu Momi, mene mata tunda na zo nan wanda ya nuna ina fushi da ita?" Farida ta ce, "Wallahi fushi yake da ni, Momi, dan na tashi ban jira shi ba. Shine ko kayan da na cire masa ya saka ya ki saka, ya canzo wasu dan ya bani haushi." Momi ta ce, "To ai ni nan ban san bayan wa zan bi ba, dan kowa ya yi laifi. Don haka ke Farida sai ki bashi haƙuri, shi kuma ya je ya canzo kayan ko." Mahmud ya saurin katse ta yana faɗin, "A'a Momi, dan Allah a yi min haƙuri. Dan dai kawai a banne in fara karya tukun, dan ciki na wallahi." Duka dariya suka sa masa saboda yanda ya dafa ciki yana maganar kamar mai naƙuda. Suna gama karya, Nabil ya miƙe don tafiya ofis. Farida ta shiga ciki saboda baccin da ya soma kwasarta. Mahmud ne kawai da Momi a falon suna ɗan taɓa hirarsu sama-sama. Momi ta zuba wa Mahmud ido don ganin yadda ya rame ya duhu, duk da kasancewar shi yana farar fata. Momi ta ɗan numfasa kafin ta ce, "Mahmud, na lura da kai fa ko kaɗan baka cikin kwanciyar hankali. A gani na kuma wannan damuwar da kake nunawa ƙarara ba komai za ta ƙara wa Farida ba illa ta ɗaga mata hankali, ta kuma ƙara mata damuwa fiye da wadda take ciki a yanzu. Mahmud, ka sani komi muƙaddari ne daga Allah. Duk abin da Ubangiji ya jarabci bawansa shi zai karɓa ya rungume shi da hannuwa biyu, ba wai fushi yake da yin Ubangiji ba. Idan kana ɗaga hankalinka irin haka, wallahi ƙara ɗaga wa matarka hankali za ka yi, dan ma ita ɗin Allah ya sa mai ƙarfin zuciya ce da tawakkali." Mahmud ya ɗago idanunsa yana kallon ta, muryar shi a sanye ya ce, "Wallahi Momi, ina yin iya ƙoƙari na. Abin ne ya fi ƙarfi na. Likita ya riga tabbatar min aikin da za a ƙara yi wa Farida a wannan karan shine na ƙarshe. Daga nan kuma sai dai a bari Allah ya ikonsa."
Momi, na shiga cikin tashin hankali, bana son in rasa ta, ita ce jigon rayuwata, idan ta mutu ya zan yi? Ta saurin ɗaga masa hannu ta rufe mashi baki tana faɗin, "Kar ka sake kuskuren faɗar wannan maganar, Mahmud. A ita rayuwa da mutuwa duk na Allah ne, kuma babu wanda ya isa ya mutu lokacin mutuwarsa bai yi ba, tunda cuta ba mutuwa bace ba, kuma mutuwa ba cuta bace ba. Kana ji na?" Mahmud ya ɗaga kai jikinsa a mace ce, "Dama abin da ya sa kika ga mun zo don in sanar da ku abin da likita ya ce. Sai na ji labarin wani mai maganin gargajiya da ke cikin garin Maraɗi. Zan je gurinsa akan matsalar haihuwar Farida. Ban tare numfashinka ba, Muhammad, amma abin da nake so ka gane shine ita fa haihuwa nufin Allah ce. Babu wanda ya isa ya baka ita idan ba shi ba. Ka sani duk wani 'yan tsibbace-tsibbace babu abin da za su haifar maka face shirka. Shi kuma mushriki baya tare da Allah. Ka sani idan mutanen da ke duniyan nan za su taru, ba su isa su amfane ka da wani abu ba. Ba za su amfane ka da komi ba sai abin da Allah ya rubuta gare ka. Kuma tun kana cikin cikin mahaifiyarka aka riga aka rubuta duk abin da zai same ka a wannan duniyar. Kaga kenan bata lokaci ne ka biye wa ɗan tsibbu ya raba ka da imaninka, ya raba ka da addininka. Amma dai kai ya ka gani?" Ya dan ja numfashi kafin ya ce, "Ni fa momi ba fa wurin ɗan tsibbu na ce zan je ba. Me ya haɗin lalurar rashin haihuwa da kuma malamin tsibbu? Wannan mutumin dakta ne na magungunan Hausa. Abokina Muktar shi ya bani shawarar in je gunsa, har ya bani adres ɗinsa, amma ya kika gani?" Ta ɗan yi jim tana kallon sa kafin ta ce, "To amma me yasa baka yi wa daɗin ka maganar ba har ya tafi ofis?" Mahmud ya ce, "A na yi masa, momi, ɗazu da muka dawo daga masallacin sallar asuba." "To me ya ce maka?" "Cewa ya Allah ya taimaka. Ai ba laifi ba ne dan na karɓi taimakon hannun wani, matsawar dai bai saba wa shari'a da kuma tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yanzu haka ma mun rabu da shi, zan tafi yau." Ta ɗan kaɗa kai momi ta ce, "To Allah ya tsare, Allah kuma ya sa a je a sa'a, ya sa a dace da duk abin da aka je nema." Muhammad ya amsa da amin, sannan ya yunkura ya miƙe na faɗin, "Bari in yi sauri in je in shirya kar yamma ta yi." Mami ta bi shi da ido ba tare ta ce masa ƙala ba, don a gaskiya har cikin zuciyarta tana jin tausayin yaran, yanda rayuwa ta zo musu a hagunce. Dole duk wani mai imani ya tausaya wa rayuwar yaran. Ta ɗauke kanta lokacin da ya ɓace wa ganinta, ta mai da hankalinta akan kallon talabijin ɗin da ke girke a falon. Mahmud ya tura ƙofar bedroom ɗinsa ya shiga da yar siririyar sallamarsa. Bai yi mamakin ganinta a kwance saman ma keken gadon ba. Ta yi ɗaiɗai tana ta sharar baccinta cikin kuma natsuwa. Ya zuba mata manyan fararen idanuwansa tamkar yau ne karo na farko da ya taɓa ganinta a haka tana bacci. Tabbas Farida wata kyauta ce a gare shi daga Ubangijinsa mai girma da ɗaukaka. Dan ya sani sarai ya dace da macen da ba duk maza ba ne ba suke yin nasarar samun mallakarta. Ba ma wai batun kyau ba, don wannan ba za a yi zancen shi. Don ya sani sarai ko a irin ƙasashen ƙetare irin su Indiya da Saudiya sai an bincika matuƙa kafin a samo mai kyau da dirinta. Don ma ƙadirar da ta faɗa mata, amma a duniya da da wuya a samu mai haƙuri da juriya da tawakkali irin ta Farida. Shi ne kuma abin da ke ba Mahmud mamaki da ita. Don tun da yake da ita bai taɓa ganin fushinta ko ɓacin ranta ba. Da irin laifin da zai yi mata kuwa, gashi auren su yau shekara 7, amma ko musayar yawo. Duk da ya sani dama can Farida tun tana yarinyar ta har ta girma babu wanda ya taɓa ganin abokin faɗanta. Duka zuciyarsa yake wannan dogon nazarin da tunanin. A zahiri murmushi ne kwance a labbansa. Ya hau kan gadon da take kwance cikin shauƙinta. Ya kwanta a gefe yana gyara mata lallausan gashin kanta da ya baje a kan filin da take kwance tare da hura mata iskar bakinsa. A natse ta buɗe manyan idanuwanta wanda suka rage girma saboda baccin da ke cikinsu. Wani ɗan guntun murmushi tare da riƙo hannunsa da yake gyaran gashin nata tai. Muryar ta a dasashe ta ce, "Malam, ka tashi, dan ni babu ruwana da kai har sai ka canza kayan nan." Ya saurin waro ido, "Tuba nake yi, my beauty. Kin san abin da yasa ban saka kayan da kika ciro min ba? Dan ina sa ran yau zan wuce Maraɗi, kuma ina ga zai fi kyau in tafi da manyan kaya masu ɗan kauri. Ko ya kika gani?" Ta ɗan yi shiru tare da zuba mashi manyan idanuwanta har sai da ya ja dogon karan hancinta, sannan ta yi saurin riƙe hannunsa tamkar za ta sa kuka ta ce, "Haba Mahmud, daga isowar mu jiya sai ka ce zaka wuce Maraɗi alhalin ko huta ba mai ba. Ina ma laifin ka bari sai mun ɗan kwana 3 ka tafi." Mahmud ya yunkura ya tashi zaune, ya lankwashe kafafunsa akan gadon ya zaman cin tuwo. Kallonsa kawai take ba tare da ta tanka masa ba. Muryar shi a tausashe ya soma faɗin, "Farida, abin nan fa ba na wasa ba ne. Na lura ke kwata-kwata rashin lafiyar nan take bai dame ki ba ko kaɗan a cikin rai. Bayan ni na sani duk abin da ya same ki ni ne sila."
Sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da.